Sun ɗau wannan magana cewa da Profesa yake. To a nan gurin ba sani ba, illa suka yi wa kansu kuma sun daɓa ma kansu wuƙa. Duk waɗanda suke zagin Albanin Gombe akan wannan abin da ya yi, da kuma cewa da Profesa Isa Ali Pantami, kai abu biyu suka yi na illa wa kansu da kuma tafiyar Malam Isa Ali Pantami. Abu na farko, zargi ne ya jefa. Ba Isa Ali Pantami kaɗai ne bai ɗaga waya ba, ba Isa Ali Pantami kaɗai ne yake neman kujerar gwamna ba, akwai su. Amma da ya watsa maganar su, sai suka ɗauka suka yadda da su ake. Kaga kenan yanzu kun gamsu cewa wannan abin da aka faɗa ashe shine ɗabi'ar malaminku, ashe shine ɗabi'ar ɗan takararku. Kaga wannan kun daɓa, kun muna namu profesa zato kenan da kanku, kuma kun gamsu da abin da aka faɗa. A lokacin da mai magana i magana bai kira suna ba, bai sa hoto ba, ku sai kuka ɗauki magana kuka ce ai da Prof Isa Ali Pantami yake. Da kuma abin da yake faruwa yanzu haka tsakanin babban malamin addinin Musulunci, Fadilatu Sheikh Muhammad Adam Albanin Gombe, da kuma yaran Profesa Isa Aliyu Ibrahim Pantami. Kowa ya ga abin da ya faru a cikin satin nan har karo biyu. Sheikh Mahmud Muhammad Albanin Gombe ya yi wasu kalamai wanda yake ƙoƙarin yaba wa Gwamna Inuwa Yahaya na ya kira shi a waya. Bayan ya kira shi a waya sun tattauna, sai malam yake magana inda yana daidai da wanda ko kai ka neme shi baka iya samun shi. Wannan magana da malam ya yi sai ta tada hazo. Mutane sun rabu gida uku akan wannan magana. Akwai waɗanda dama asali ba sa son Malam Albanin Gombe, akwai personal interest da ƙiyayya tsakaninsu, suna ganin ya za a ce matsayinsa har ya kai yana magana da gwamna, ko kuma meye zai sa a ce dan yi magana da gwamna sai ya fito ya faɗa. To in ka ce ba zai fito ya faɗa ba, kuma meye dalilin da ba zai fito ya faɗa ba? Baka da shi. Wannan hassada ce da kuma ƙiyayya. Akwai waɗanda kuma a'a, da gwamnan ne suke da matsala, don haka tun da yanzu malam ya yi magana da maƙiyinsu ko wanda suke da matsala da shi, shi ma malam ya zama mai matsala. Sai kashi na uku, su yaran Pantami. Malam ya yi magana, shi Malam Albanin Gombe ya yi magana, bai kira sunan Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami ba. Kamar yadda na gani kuma a shafinsa bai ma kafa hoton Isa Ali Ibrahim Pantami ba, profesa. Amma an samu wasu 'yan midiya a wasu shafuka sun ɗauka sun sa hoton profesa. Amma yaran midiya da yaran Isa Ali Pantami duk sun ɗau wannan maganar cewa da profesa yake. To a nan gurin ba sani ba, illa suka yi wa kansu kuma sun daɓa ma kansu wuƙa. Duk waɗanda suke zagin Albanin Gombe akan wannan abin da ya yi, da kuma cewa da Profesa Isa Ali Pantami, kai abu biyu suka yi na illa wa kansu da kuma tafiyar Malam Isa Ali Pantami. Abu na farko, zargi ne ya jefa. Ba Isa Ali Pantami kaɗai ne bai ɗaga waya ba, ba Isa Ali Pantami kaɗai ne yake neman kujerar gwamna ba, akwai su. Amma da ya watsa maganar su, sai suka ɗauka suka yadda da su ake. Kaga kenan yanzu kun gamsu cewa wannan abin da aka faɗa ashe shine ɗabi'ar malaminku, ashe shine ɗabi'ar ɗan takararku. Kaga wannan kun daɓa, kun muna namu profesa zato kenan da kanku, kuma kun gamsu da abin da aka faɗa. A lokacin da mai magana i magana bai kira suna ba, bai sa hoto ba, ku sai kuka ɗauki magana kuka ce ai da Prof Isa Ali Pantami yake, kenan shi ne yake da wannan ɗabi'ar. Kaga yanzu tun da mummunan ɗabi'a ce ba alkhairi ba ce, kenan kun yadda wannan mummunan ɗabi'a ɗabi'arsa ce. Tun da har kuka yadda, ni yanzu ka zage ni, me yasa in mun ce yan bida'a suke jin zafi? Saboda su yan bida'a ne. Amma ni yanzu ka kalli da ka ce mun dan bida'a, ai ko da ko bakin ciki ba zan ji ba, zariya ma zan yi maka. In ka kalle ni ka soke ni da abin da na san ba aiki na ba ne, ai baka za ka bakanta min rai ba. Me zai sa in yi bakin ciki? Me zai sa in damu? Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu kalle suka ce mai sha'irin majnun, Allah sai ya zo yana ba da amsa cewa ba wa mawaki ba ne, ba mahaukaci ba ne. A'a, Cewa suke wa yaquluna inna la tariku alihatina li sha'irin majnun. Da Allah ya zo sai ce bal ja'a bil haqqi wa saddaqal mursalina. Allah bai ce ba mahaukaci bane, ba mashayi bane, ba mawaki bane. A'a, ka tsaya kana ba da amsa akan abin da ka san ma ba kashi kake buƙatar lokaci ne. Sai Allah ya ce a annabi da gaskiya ya zo, da alƙur'ani ya zo, kuma ya gaskata sauran manzanni. Da haka idan an jefa tuhuma ba a kira suna ba, sai ku kuka ce da ku ake, ya tabbata kenan kun daba ma kanku wuka. Abu na biyu da kuka yi kanku illa, duka masu goyon bayan profesa akan wannan matsalar da sunan masoyansa. Abu na biyu shine kuna ƙara wa malam makiya. Abinda Albanin Gombe na kare mutuncin Profesa Isa Ali Pantami, da kare shi da taba shi da aka yi, ya fito ya kare shi, ya yi zagi, ya yi raddi akan waɗanda duk suka taba shi. Dukkaninku da kuke kafa Malam Albanin Gombe, kuke suka, kuke zagi, ba ku ba wa Malam Isa Ali Pantami kariyar da Albanin Gombe ya ba shi ba. Ok, Malam Isa Ali Pantami, Malam Albanin Gombe, na sani in ka ɗauko a misali kwara ɗaya kawai, lokacin da 'yan Kwankwasiya suka ci mutuncin Malam Isa Ali Pantami a Kano, ban san wani malami din Najeriya da ya fito i maganganu masu kaushi, masu zafi akan irin cin mutuncin da aka yi wa Pantami irin Albanin Gombe ba. To ku da sunan wai masoyan Pantami, yanzu kuna son ku haɗa rigima, ku haɗa wutar fitina ga waɗanda suke masoyan shi ne, suna ba shi kariya tun kafin ma ice zai yi takarar nan. A lokacin da kuma ba za ku iya yi masa irin aikin da waɗannan suke yi masa ba. Yanzu da safen nan ina cikin abin da na jawo in yi wannan magana, ina tashi sai na ga bidiyon wani katon banza, wani sakare wawa, ɗan tasha, ɗan siyasa, ya hau teburin siyasa yana wasu maganganu. Ga maganganun kamar haka.
Mu zagi ubanka ko ubanka waye, kai waye, kai menene kai? Idan Malam Isa bai daga wayanka ba sai me? Kai din wawa kawai.
Ya ce wai idan Malam Isa bai ɗaga wayar ka ba sai mai? Kai ɗin wawa kawai. Kaga yanzu ya gamsu cewa Malam Isa bai ɗaga waya. Kaga yanzu wannan katon, bari mu ƙara jinsa.
Idan ka zagi Malam Isa Ali Pantami, mu ma idan mu zai rufe mu zagi ubanka ko ubanka waye, kai waye, kai menene kai? Idan Malam Isa bai daga wayanka ba sai me? Kai din wawa kawai.
Ya ce idan ka fito ka zagi Malam Isa Ali Pantami, za su zage ka, za su zagi ubanka. Sannan ya ce kai ɗin wawa, kai waye da malam zai ɗaga wayarka? Ya ce da malam wawa. Kaga na farko yanzu ya gaskata maganar ɗaya, Malam Isa Ali Pantami baya ɗaga waya, baya ɗaga wayar mutane. Sannan kuma ya yi zagi wa Malam Albanin Gombe a daidai lokacin da ko da Albanin Gombe fa fitowa ƙararrai ya ce da Isa Ali Pantami yake, shi fa bai zage shi ba. Amma yanzu wannan katon banzan shi kuma ya zagi Malam Albanin Gombe, kuma da sunan shi ɗan ɓangaren Pantami ne, da kuma sunan shi ɗan siyasar Pantami ne, ya zagi abokin da'awar Malam Isa Ali Pantami. Shi sa billahi allazi la ilaha illa huwa, ya zama wajibi ga profesa, kamar yadda Imam Yusuf Obadana ya taɓa yin wasu maganganu masu zafi akan duk malaman jihar Gombe da ya ce duk wanda baya son Isa Ali Pantami munafiki ne. Profesa Isa Ali Pantami ya fito ya barranta kansa da wannan bidiyon, ya barranta kansa da admin ɗin da ya ma posting ɗin bidiyon, ya kore shi a shafin, ya kuma fito ya goge bidiyon, kuma ya barranta kansa da shi, ya kuma barranta kansa da bidiyon. To ya zama wajibi wannan ɗan tashan da iyo Malam Albanin Gombe irin wannan zagin, ya zama wajibi profesa ya fito ya barranta kansa da shi. In kuma ba haka ba, ya nuna yana goyon bayan shi kuma da san ransa yi, da sa hannunsa yi. Wannan ita ce adalci kuma ita ce gaskiyar magana. Mu ci gaba da jinsa.
Wai Malam Isa bai daga wayanka ba, in Ino ya kira ka sai me?
Wai Malam Isa bai daga ba. Don Allah, a bayanan Albani akwai inda ya ce Malam Isa? Don Allah, kai mai saurare, ko dan san zuciya ne kai, don Allah ka bani wannan amsar.
Dan Ino ya kira ka, wawa kawai, ka zauna a masallacinka.
Ka gani, kaga ya ce mai wawa kawai. Malam Albanin Gombe ya kalla ya ce mai wawa, a daidai lokacin da Albani bai ce da kowa wawa ba, illa iyaka siyasa ce. Ko fitowa ƙararra iya ce ba zai yi Isa Ali Pantami ba. Dan Allah, a duniya wa ya sabawa? Da duniya da lahira wa ya sabawa? Siyasa nan fa ra'ayi ce. Ko dan Malam Professor Isa Ali Pantami ya cancanta a Qur'ani da sunna da addini, shikenan ya zama wajibi kuma a gwamna ma ya cancanta?
Ya fi kowa? Ko idan ina son shi saboda Alƙur'ani da sunnarsa da addininsa, sai ya zama wajibi kuma a siyasa sai na so shi? Ka duba ka kalla, ya ce da Malam Albani wawa, kuma da sunan kariyar Isa Ali Pantami. Wallahi ya zama wajibi professor sai ya fito ya barranta kansa da wannan ɗan tashan, wannan ɗan iskar.
Karatu ka duba da wani ba ne. Profesa Isa Ali Pantami, idan karatu kake yi, karatu kake ji da shi, a zo a gina wani masallaci ɗan ƙanƙani a baka, ka zo kana zagin sa don hasada, don hasada. Kai waye? Kai mene ne kai? Idan Malam Isa bai ɗaga wayanka ba sai me? Kai duk wawa kawai.
Ka duba ka gani ba.
Wai Malam Isa bai ɗaga wayanka ba, in Inuwa ya kira ka sai me? Me Inuwa wajen mu dan Inuwa ya kira ka? Wa zauna a masallacinka, ka je kai karatu ka, mu ba damuwar mu ba ne. Wallahi tallahi ba malami ba ne kai. Idan ka zagi Malam Isa Ali Pantami, mu ma idan mu zai rufe mu zagi ubanka, ko ubanka waye.
Kaga wannan ya riga ya zagi uban nashi a daidai lokacin da shi professor fa bai zagi uban kowa ba. Shi Malam Albani bai zagi kowa ba. Abin da nake so duk masoyan Pantami da suke a social media su sani, wannan abin da kuke za ku ƙara mai ƙiyayya ne. Mafi yawancin waɗanda suke fitowa su soki Malam Albani su yi kaza, za ka samu ma suna wajen Gombe ne. Inda takarar Professor Pantami zai yi, ba su da wata irin gudunmawa da za su iya bashi ko da ta ƙuri'a guda ɗaya ne. Albanin nan kuma jihar su guda, kuma ko ka ƙi ko ka so, wanda ya kai da matsayi a jiha, ɗan takarar gwamna zai kira shi, gwamnan da ke ci zai kira shi, yana riƙe da mukamai na Amirul Hajji na jiha, yana riƙe da kaza. Kai ka san ka ce za ka zo ka kunna wutar gaba tsakanin shi da mai neman takarar kujerar gwamna, ka san a daidai lokacin da ɗan siyasa jama'a yake nema ba rigima ba, kai ka san akwai matsala. Ballantane mutumin nan Malam Albanin nan fa ya yi kariyar Pantami ba ɗaya ba biyu ba. Yanzu ni duk bayanan da nake, wani ɗan iska yana nan zai zo ya ce mu maƙiyin Pantami ne, a daidai lokacin da ni kaina ban san adadin bidiyoyin da na yi na kariyar Pantami da faɗan alkhairan Pantami da faɗan cancantar Pantami ba. Amma idan ka ga wani abu na gaskiya ka faɗo ka faɗa akan Professor Isa Ali Pantami sau ɗaya, shikenan a lokacin ka zama maƙiyinsa namba ɗaya, saboda shi annabi ne, shi ma'asumi ne, shi mala'ika ne wanda ba za a taɓa faɗan laifinsa ba, ko kuma baya laifi, ko in a faɗi laifinsa an saɓa wa Allah, an saɓa wa manzon Allah. To wannan ai gwara mu koma ɗariƙa mu zauna lafiya, in dai ba za a faɗi laifin juna ba. Dole ne Pantami yana da daidai, yana kuskure, kuma yana kuskure, kuma yana daidai. Amma abin da na sani ni a matsayina na Ahlus Sunna, Pantami daidansa ya fi alkhairi, ya fi sharrinsa yawa. Sannan ya sani yana da cancanta, kuma ba mu da suka akan karatunsa ko ƙwara ɗaya. Amma abin da ya shafi siyasarsa, akwai abubuwa da ya zama wajibi a gaya mai ya gyara. Bai yiwuwa ka ce jami siyasa za ka yi, siyasa kake so ka yi, mutane kake nema, wannan abin da ake faɗa a kanka ya yi yawa. A kowa in dai magana a kanka sai a ce ba ka da mu'amala, ba ka da mu'amala. Ita kuma mu'amalan nan addini ne. Allah ya gaya wa manzon Allah, wa innaka la ala khuluqin azim. Sai a ce baka da mu'amala da mutane, baka kiransu sai buƙatar ka ta taso, baka neman su sai buƙatar ta taso. Duk wanda yake nagartacce ne, duk wani babban malami a ƙasar nan, ni ina ce wanda ne magana da manya-manyan malamai a ƙasar nan a kanka, duk wanda zai mu'amala da kai, ko da ya baka shawara ne, ba zai iya ba. Akwai wani professor, associate professor, in na faɗi sunan shi kowa ya sani, ya magana da kai, ya yi kwamiti na profesosi, ya rubuta takarda, suka rubuta tsari da komi na shawarwari wanda sun sanar da kai za su yi, amma sun fi wata 3, wata 4 suna neman ka, ba su same ka ba. Shawara suka rubuta suka baka, kuma kai ka tattauna da su. Na san malamin addinin da har ofis ɗinka ya zo ya ce, to waɗanda akwai maganar takararka ko babu? To akwai shawarwari da abubuwa idan takarar ta tabbata da ya kamata mu kawo maka ko mu rubuta mu baka shawarwari domin yadda za a abin nan. Tun ran da ya bar ofis ɗin har yau baka ƙara ɗaga wayarsa ba. Kwanan nan mun yi wani taro. A ciki bayan an kammala taron, wani a matsayin tunda taro ne na malamai na addini, wani ya ce ya kamata Professor Isa Ali Ibrahim Pantami a matsayin shi na malami dan uwanmu, shi ma mu ga yadda za a yi a mai taro irin wannan don a mai addu'a, a mai fatan alkhairi, kuma a wato ainihin fito ƙarara a ainihin tallata da yayata abin da ya shafi wato ainihin siyasarsa. An yi wannan, amma wallahi duk taron sama da malami 200, babu wanda yake iya buga maka waya a gurin ya same ka. Shaidar da kowa ya bayar kenan, shaidar da kowa ya bayar kenan. Babu wanda yake iya buga maka waya ya same ka. Who are you? Waye kai? Wannan matsayi ka kai? In wannan abin gaskiya ne, me yasa ba za a gaya mai ya gyara ba? Me yasa ba za a fito a gaya mai? In za a fito a ce mai ya gyara wannan, shine kuskure, shine kiyayya, saboda shi mala'ika ne da ba a iya gaya mai ko baya kuskure, shi duk abin da daidai ne. Ko dan kana da haddar Qur'ani, kana da haddar hadisai, kana da karatun addini, shi ke nuna kuma kana da komai? Ai ba zai yiwu ba. Idan kuma waɗannan duk malaman da suke complain a kanka, duk malaman ƙasar da suna da complain a kai, tun da kan su Dr. Bashir Ali Umar, su Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, su Prof Mansur Sokoto, su Sheikh Abdullahi Bala Lau, dukkan shugabannin nan babu wanda yake da direct alaka da kai. Balanta ne baka shawara. Idan wannan abin da ake faɗa ƙarya ne, ka fito ka ƙaryata, ka ce ba haka ba ne, kana da alaka da su. Idan kuma gaskiya ne, ka gyara mana. Ko su ba su isa kai shawara da su ba, sai ka gaya mana da su kake shawara. Wannan dole ne a faɗa. Yanzu duba ka gani irin yadda ya riƙa watsar da Ahlus Sunna yan uwansa, ya rungumi yan bid'a. Ka duba bayanan da Junaidu ya taɓa fitowa ya a kansa, ya ce idan sun haɗu da profesa, profesa ne yake girmama shi, ba shi yake girmama masa ba. Profesa ne yake miƙe mai, ba shi yake miƙe masa ba. Amma ka duba ka gani da maganar takarar ta tabbata, suna cikin inda wanda suke cewa ba za su zaɓi ba wahabiye ba, ba za su zaɓi ɗan izala ba. A daidai lokacin da har yau babu wani Ahlus Sunna guda ɗaya da ya fito ƙararrama ya ce ba za a zaɓe ka ba. Matsala ce ta mu'amala ake faɗa, wanda mu'amalan nan kuma karantarwar musulunci ne, karantarwar addini ne. Hadisai ga sunan da yawa. Wajibi ne in abin da ake faɗa akan ka gaskiya ne, ka je ka gyara, ka gyara mu'amalarka da 'yan uwanka, ka gyara mu'amalarka da mutane. A in ƙarya ne, lokacin da ka zo ofishin jam'iyyar APC ta jiha, kafin ka fita ka bar jam'iyyar, a gurin ba sun gaya maka ba, kuma ba sun complain ba? A gurin sun faɗa su ce tun da kake baka taɓa zuwa ofis ɗin ba. Shi ma ƙarya aka yi? Dole ne sai ka gyara mu'amala. Karatunka daban, addininka daban, wannan lafiya laune, babu da tuhuma akai ko ƙwaya zarra. Amma mu'amalar da ake tuhumar ka da shi, dole ne wannan a zo a gyara. Shikenan daga Malam Albani ya yi magana, shikenan ya cancanci zagi, ya cancanci zagi. Koko dan ya fito inda ya yaba ma wani. Yanzu Jamilu gwamna ɗin nan da kuke takara da shi, wanda a ce ka bar mai ka fita ka koma wata jam'iyya, gashi nan Jamilu gwamnan nan, a jiya Malam Albani ya faɗa, Malam Abubakar Famasi yana cikin waɗanda a duniya kullun tallan Pantami ike, kullun sai ya ce wanda bai, har ya taɓa cewa wanda ma bai san Pantami Allah ya sa ya mutu saboda soyayya. Kowa ya ga clip clip na bidiyo inda yake tallata Pantami da yadda yake nuna ƙaunar Pantami. Gashi nan ya kwanta ya mutu. A matsayinka na ɗan jihar Gombe, mutumin nan masoyinka ne, ka sani. Pantami ya fito ya gaya mana mai iwa Malam Abubakar Gombe Famasi. Ga Jamilu gwamnan nan da ake ganin kamar ba aƙidan mu ɗaya da shi ba, ake ganin kamar bai cancanta ba. Ana Malam Abubakar Famasi a basussukan da ya mutu ya bari akwai kusan naira miliyan 8 da wani abu. Jamilu gwamnan nan ya ɗau naira miliyan 3 ya bayar a rage bashi cikin bashikan da ake bin Malam Famasi. Yanzu irin wannan sai ba za a fito a faɗa ba? Ba mu'amala ba ce mai kyau? Dan me ake zaɓen mutum in ba dan iya alkhairi irin wannan ba? Dan me ake zaɓen shugaba in ba din dama kai alaka da shi dan ka taimaki al'umma da addini ba? To irin waɗannan to sai a ce ba za a fito a faɗa ba? Sai a ce ba za a fito a faɗa ba? A cikin 'yan takarkarin da suke takarar, malam ya faɗa a jiya, ya ce wani ne ma a cikinsu ya ɗau nauyin jinyar da Famasi ya yi. Wajibi ne a fito a yi wa al'umma aiki. Quality na karatu wani abu ne daban, quality na addini wani abu ne daban. Ita kuma siyasa ita ma akwai abin da take da buƙata. Malam Albanin Gombe babban malami ne kuma babban limami ne na Juma'a, sannan shugaba ne na al'umma. Wajibi wanda duk yayi masa wani abu ko yayi wa al'ummarsa ya fito ya faɗa, wanda kuma bai yi ba dole ya faɗa. Kuma a haka ma ba a faɗi komai ba.
Idan za ku gyara mu'amalar ku, ku gyara mu'amalar ku. Idan ku ce kuma zage-zage za ku yi, duk malaman ƙasar nan kashi 85 ɗinsu cikin 100, billahi allazi la ilaha illa hu, suna da abin da za su faɗa akan Prof. Kuma wallahi tallahi mafi yawa ba mai kyau ba ne, wallahi ba mai kyau ba ne. Ni yanzu akwai ɗan siyasa da ne magana da shi, a yanzu haka sanata ne, ya ce yana gina jami'arsa lokacin Prof yana minista. Ya zo da ya taimake shi ya ƙarasa ginin jami'a da kuɗin da ba su wuce miliyan 50 ba, ta hanyar ba kuɗin yake so ya bashi ba, ya bashi wani aiki, wata kwangila wanda kowa ya san a ministirin za a iya samu. Wallahi ya ce zai kira shi, kiran da har yau bai mai ba kenan. Ya je gurin wannan ɗan da ake tunanin ɗan Shi'a ne, Abubakar Mal Adamu Adamu, wallahi ya bashi nan take kwangilar da sai da ya samu kuɗin da yake nema sama, sai da ya samu sama da kuɗin da yake nema a lokacin da ɗan uwansa mai addini ya hana shi, wanda yake ganin malami ne, ya san abin da zai yi, makaranta ce yake ginawa ta addini, ya hana shi, kuma ya ƙi bari ma ya same shi a waya. Har yau bai same shi a waya ba. Ire-iren waɗannan abubuwa suna nan da yawa. Magana ce ta abu to a gyara. Kuma idan an ce ka gyara, ba an soki karatunka na addini ba ne. Jahilai, ku fahimci wannan, daƙiƙai wawaye. Dan ka fito ka ce Prof ya gyara tsarin tafiyar da siyasarsa da mu'amalarsa, ba yana nuna ka ce mai jahili ba ne, ba yana nuna baka yarda da haddar Qur'aninsa ba ne, ba yana nuna baka yarda da hadisansa ba ne, ba yana nuna baka yarda da addininsa ba ne. Addininsa ba abin da ya taba shi, mu'amalarsa, karatunsa, hadisansa da ayyukansa suna nan, amma yana da buƙatar ya zo ya wato ainihin gyara abin da ya shafi zamantakewarsa da mu'amalarsa da mutane. Wannan kuma dole ne a faɗa. Kuma in an soke shi a siyasa, ba addini aka soka ba, ba kuma an soki malintarsa ba ne, ba an soki malintarsa ba ne. A yanzu ba Muslim Muslim ake a Najeriya ba? Yanzu in ka soki Tinubu sai a ce ka soki musulunci? Dan ka soki Kashim Shettima sai a ce ka soki musulunci saboda sun sa ma kansu sunan Muslim Muslim? Ba zai yiwu ba. Idan suka a cikin siyasarsa ne, wannan shi aka soka, kuma siyasarsa a soka. Idan suka an soki addini ne ko a hadda da yake da shi, to wannan wani abu ne kuma daban. Amma duk cikin abin da ake faɗa, wanne ne ƙarya, wanne ne ba gaskiya ba? Shine abin da muke so. In an fito an faɗi wani abu, sai ku fito ku ce a ba haka malam yake ba, ga yadda malam yake, ko shi ya fito ya ce ba haka yake ba. Sannan kai ba abin mamaki ba ne a gare ka a ce yanzu irin matsayi irin na profesa, a ce amma har yanzu babu wani malamai, duk abin da ake faɗa kan shi babu wani malami guda da ya fito yake bashi kariya, duk sai yan midiya, yan kuci ku ba mu. Yanzu malamai yan uwansa ba san mutumin kirki ba ne a mu'amala, sai ku ne kuka sani, sai ku ne kuka sani. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Ina so yaran profesa su sani cewa wannan abin da suke yi ba soyayya suke jawo masa ba, ƙiyayya suke jawo masa. In za ku je ku gyara, ku je ku gyara. Allahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.